Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, za ku kalli labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za a sake buɗe filin sauka da tashin jirgin sama na jihar Enugu. Hukumar hasashen yanayin sararin samaniya ta NIMET ta yi hasashen cewa za a samu yanayin tsawa da hazo a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya musanta raɗe-raɗin da ake yi cewa zai shiga ƙungiyar haɗakar siyasa ta tsagin jam'iyyar hamayya. Aƙalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani harin jirgin yaƙi a matsugunin 'yan gudun hijira a ƙasar Sudan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Lahadi, wacce ke zama 26 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 27 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran aka saurara, sai a gyara zama don jin cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewa za a sake buɗe filin sauka da tashin jiragen sama na Akanu Ibiam da ke jihar Enugu a ranar 28 ga watan Afrilun nan da muke ciki, biyo bayan gyaran da aka yi a hanyar saukar jiragen. Mai magana da yawun hukumar kula da filayen jirgin sama Obiageli Orane ya bayyana hakan cikin wato ya bayyana hakan wato mai magana da yawun hukumar kula da filayen jirgin sama Obiageli Orane ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. A ranar 18 ga watan Afrilun nan ne dai da muke ciki hukumar kula da filayen jiragen saman ta sanar da rufe filin jirgin domin yin wasu gyare-gyare sakamakon lalacewar kwaltar da ke kan hanyoyin saukar jiragen a waje mai matuƙar haɗari. Ora ya bayyana cewa an ƙudurce aniyar fara yin aikin ne a ranar 22 ga watan Afrilun nan tare da kammala shi kafin ranar sake buɗewa ranar 6 ga watan Mayu. Sai dai kuma tuni an kammala gyaran da ake yi a filin jirgin, kuma hanyoyin saukar jiragen sun zama ƙalau ba tare da wata matsala ba a yanzu haka. Ya ce hukumar tasu tana matuƙar jinjina ga dukkan masu amfani da kuma ma'aikatan filin jirgin sakamakon nuna fahimta, juriya da haƙurin da suka yi, wato da haƙurin da suka bayar da suka yi da kuma haɗin kan da suka bayar har aikin ya kammala. A ƙarshe ya ce hanyoyin saukar jiragen da aka gyara suna kawo matsaloli ne wajen saukar jiragen, ko kuma ma a dakatar da sauya ko kuma ma a dakatar ko sauya akalar saukar jirgin zuwa wani filin baki ɗaya. A nan kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce ba zai shiga ƙungiyar haɗakar siyasa ta 'yan jam'iyyar adawa ba, wacce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yake jagoranta. Jawabin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa ta mai magana da yawun gwamnan Mamman Muhammad ya fitar a jiya Asabar a birnin Damaturin jihar Yobe. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa wato ya rawaito yadda wani saƙo ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda saƙon ke ɗauke da cewa gwamna Bunin tare da wasu gwamnoni huɗu sun kammala shirin su na komawa jam'iyyar hamayya ta PDP kafin lokacin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Muhammad ya bayyana saƙon a matsayin ƙirƙirarre marar tushe ballantana makama, wanda ko kaɗan bai yi kama da hankali da kuma gaskiya ba. Ya kuma ƙara da cewa wanda ya ƙirƙiro saƙon ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da gwamnan, ballantana har ya iya yin hasashen tsarin tafiyar da siyasarsa. Muhammad ya kuma ce gwamna Buni ba wai irin sauran gama garin 'yan jam'iyyar APC ba ne, ta ko'ina shi ɗan jam'iyyar APC ne wato a jini da tsokarsa baki ɗaya. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta bayyana cewa ta gano shirin ayyukan safarar bil'adama wato safarar bil'adama a birnin Badin na jihar, tare da samun nasarar tseratar da mutane 83 da abin ya shafa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Adewale Osifeso ne ya tabbatar da hakan yayin zantawarsa da manema labarai. Adewale ya ƙara da cewa waɗanda suka ceto ɗin sun haɗar da maza 57 da kuma mata 26, cikinsu kuma har da jarirai. Ya kuma ƙara da cewa yanzu haka suna ci gaba da gudanar da bincike dangane da lamarin, kuma za su sanar da al'umma halin da ake ciki idan binciken su ya kammala. An rawaito cewa an tseratar da mutanen ne dai a wani gini da ke yankin Oregun a birnin na Badin, inda ake zargin an ɓoye su na tsawon wani lokaci.
Wata majiya da ta buƙaci a sakaye sunanta ta bayyana cewa mutanen 'yan asalin ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ne, inda aka kawo su Najeriya bisa dalilan ƙarya, yaudara, wato bisa dalilan ƙarya da yaudara na samar musu da ayyukan yi. Majiyar ta ƙara da cewa masu safarar mutanen sun karɓi maƙudan kuɗaɗen dalolin Amurka a wajen iyayensu da 'yan uwansu bisa tsarin zamba da kuma yaudara. To kada a shafa, ana kallon labaran ranar ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na kafofin sada zumunta na zamani Facebook, Instagram, Telegram, X da TikTok. Ko kuma ku aiko mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran su ɗora, za mu je mu karɓi waɗannan saƙonni.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Hukumar hasashen yanayin sararin samaniya ta Najeriya NIMET ta yi hasashen samun tsawa da yanayin hazo a faɗin Najeriya daga yau Lahadi zuwa ranar Talata mai zuwa. A cikin rahotonta na yanayi da ta fitar a jiya Asabar a birnin tarayya Abuja, NIMET ta yi hasashen samun madaidaicin yanayin hazo mai ɗauke da ƙura a jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara, Borno, Kano, Yobe da kuma jihar Jigawa. Ta kuma yi hasashen samun tsawa a wasu yankunan jihohin Adamawa da Taraba a dukkan rahotannin da ta fitar. A yankin Arewa ta tsakiya kuwa, NIMET ta yi hasashen samun hadari, wato hadari da safe sai kuma tsawa da rana zuwa yamma a jihohin Filato, Kogi, Nasarawa, Benue da kuma birnin tarayya Abuja. A kudancin ƙasar nan kuwa ta yi hasashen samun tsawa da safe a wasu yankunan jihohin Legas, Cross River, Rivers, Bayelsa da kuma Akwa Ibom. A ranar Talata kuwa NIMET ta yi hasashen samun buɗewar rana da gajimare a jihohin Arewa da kuma samun tsawa da safe a jihohin Adamawa da Taraba. Hukumar ta kuma ja hankalin al'umma da su ɗauki matakan kariya yadda ya kamata, sakamakon za a iya samun iska mai ƙarfin gaske ta biyo bayan ruwan sama a jihohin da ka iya fuskantar yanayin tsawa. A nan kuma babbar shalkwatar sojojin Najeriya za ta ƙara tura jami'an tsaro da kayan aiki zuwa ga rundunar Operation Haɗin Kai mai yaƙi da 'yan ta'addar Boko Haram da ISWAP da sauran tsagerun 'yan ta'adda a jihar Borno. Shugaban rundunar sojojin ƙasa Janar Christopher Musa ne ya bayyana hakan a ƙarshen makon nan yayin da ya ziyarci jami'an su da ke filin daga a jihar. Janar Musa ya ziyarci jami'an tsaron ne tare da babban ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Shugaban sojojin da yake jawabi a madadin ministocin biyu ya gode wa jami'an da kuma na rundunar Operation Haɗin Kai sakamakon gogewarsu da juriya a filin daga, inda kuma ya buƙace su da su ƙara zage damtse domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a yankin arewa maso gabashin. Cikin wani jawabi da daraktan sashen yaɗa labarai na rundunar Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar a jiya, ya ce babban dalilin ziyarar tasu shine don su duba yanayin tsaro a jihar da kuma ganawa da gwamnan jihar. Da ƙetare kuma akalla mutane 11 ne suka hallaka biyo bayan harin jiragen yaƙi, wato harin jirgin yaƙi ta sama akan matsugunin 'yan gudun hijira a jihar River Nile da ke ƙasar Sudan. Gwamnan jihar a cikin wani jawabinsa ya bayyana cewa harin ya katse babbar tashar samar da wutar lantarkin yankin gaba ɗaya a karo na huɗu. Ƙungiyar tsaro ta RSF ta musanta kai harin jirgin saman kuma bata bayar da wani martani a kai ba. Sai dai daman tuni tana haƙon babbar tashar lantarkin a yankin da ke ƙarƙashin kulawar sojoji a yankin tsakiya da arewacin na Sudan tsawon watanni da suka gabata. Wata malama shaidar gani da ido mai suna Mashar Hamedan ta bayyana cewa Sun ji wata ƙarar fashewar abu da safe, inda suka duba suka ga iyalai biyu sun ƙone ƙurmus a cikin matsugunansu a yayin da suke bacci. Ta kuma ƙara da cewa sun baro birnin Khartoum saboda suna tsoron yaƙi, amma yanzu gashi yaƙin ya biyo su har inda suke. Bata san inda za ta je da iyalanta da 'ya'yanta ba, ba su da wani muhalli ko gurin zuwa. Yanzu haka ana ci gaba da fafata yaƙin gumurzu ne a yankin Darfur, inda ƙungiyar tsaro ta RSF ke matsa lamba don ganin ta ƙwace sauran inda sojojin suke tare da fitar da dubunnan ɗaruruwan mutane daga gidajensu. Ko a harin da aka kai a safiyar Juma'ar na makami mai linzami wanda ya ƙone matsugunai da yawa ya jikkata mutane 23, kamar yadda wani jami'in kula da lafiya ya bayyana, inda a ranar da aka kai wato inda a rana aka ga jami'ai da hukumomi suna tattara kayayyaki da wutar ta lalata tare da rufe matsugunin, inda aka ga an kwashi mazauna wurin a manyan motocin safa-safa zuwa wani wurin na daban. To duka-duka ƙarshen labaran ranar kenan na wannan lokaci. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki da ta taimaka wajen kammaluwar su, Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Mansur Umar, nake cewa muni lafiya.